بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina miƙa gaisuwa ta da sallama irin ta addinin Musulunci ga 'yan uwana maza da mata, yara da manya a duk inda suke. Ne mana fatan alkhairi, ne mana fatan wannan wata mai daraja mai girma, watan da babu irinsa. Ina fatan alkhairin da yake ciki Allah ya sa muna cikin waɗanda suka dace da shi. Allah ka amsa addu'o'inmu, Allah ka yi mana maganin matsalolinmu, ƙuncin rayuwa da rashin zaman lafiya da tsadar rayuwa da duk wasu fitintunu da suke damunmu a Najeriya da ma duniyar musulmai gaba ɗaya. Allah ya ɗauka mana ɗauki ya mana maganin matsalolinmu. A yau muna cikin kwanakin Ramadan, yau mun ɗauki azumi na uku cikin yarda Allah. Wannan fili namu da muke ɗan tunasarwa, za mu ɗora daga inda muka tsaya kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye. A cikin wannan shiri namu da muke ce masa, da muka sa masa suna Lale da Maraba da Ramadan. Ni ce 'yar uwarku a koda yaushe, Husaina Ammai Mai Zare. A yau abin da za mu ɗora daga inda muka tsaya shine, ya 'yar uwata, me kika tanadi a yau? Mun ɗau azumi na uku. Meye shirinki? Meye burinki? Meye tanadinki? Shin kin yi tanadin guzurinki da kike fatan ki tafi da shi ranar gobe kiyama, ki tsinta a kiyama? Ko kuwa kin yi tanadin za ki ƙyare a kicin, ki yi barazana, ki yi girke-girke kala-kala, ki ɗora kina nuna yau ga irin girkin da kika yi babu kamar ki? Ko kuwa kin yi tanadin yau ina da abokan hira zan zauna in ta chatting a waya? Ko kuwa kin yi tanadin yau zan je gidan ƙawata kawai don mu kwashe labari? A'a, ina fatan za ki kyakkyawan tanadi wanda ke karan kanki kin sani. Ni dai tunasarwa nake, da duk wani musulmi mai hankali ya san irin shiri da tanadin da ya kamata yi wa Ramadan. Duk da a baya mun yi shimfiɗa akan me ya kamata mu yi a cikin watan Ramadan, to haka za mu ɗora daga inda muka tsaya. A yau rana na uku, abin da nake fata za mu yi shine mu yawaita karatun Ƙur'ani. Daman wannan wata ne na Ƙur'ani, tunda a watan ne aka saukar da Ƙur'ani. Mu yawaita karatun Ƙur'ani ba dare ba rana. Haka mu yawaita jin tafsirin Ƙur'ani, saboda da shi ne za mu fahimci shin wannan saƙo me ya ƙunsa. Tunda an saukar da Ƙur'ani da yare na Larabci, yaren Larabci shine yaren Ƙur'ani. To tunda shine yaren Ƙur'ani, mu kuma ba yaren mu ba ne, labudda mu san me ya ƙunsa. To mu yawaita bibiyar karatun Ƙur'ani da tafsiri. Allah ya sauƙaƙa, kina daga cikin gidanki, ga hanyoyi na mabambanta, tafsiran malamai mabambanta, sai kin zaɓa kin more. Ga talabijin, ga rediyo ana sawa, ga wayoyin hannu, kina da dama ki shiga ki ji tafsirin duk malamin da ya burge ki. To ina fatan za ki zama ma'abociyar jin karatun Ƙur'ani, kuma duk malaman da za ki bibiyi karatunsu, ki yi ƙoƙari ya zamanto kin ji abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce mana ya ban mana khulafa'ur rashidun da mabiyansu waɗanda suka biyo bayansu tabi'in, wanda kuma mai ahadari ya gaya mana mu yi riƙo da sunna da malaman sunna wanda suke aiki da ƙala Allahu ƙala Rasulu. To ina fata ko mun tashi jin karatun mu irinsu za mu bibiya mu ji, shine za su tafiyar da mu akan tafarkin da ya dace mu bi. Da fatan za mu ji wannan shawara. Sannan ki yawaita taimakawa maƙwabtanki, idan ma mawadata ne to a sada zumunci ta gaisawa, idan ma mawadata ne an yi abinci sakakke a gidanki, ɗan zuba miƙa musu, shi ma duk sada zumunci ne.
Kina da hali kin ɗan fita, akwai wanda kin san mabukata ne, gwargwadon wadatar da Allah ya baki miƙa musu, ko da ƙwallon dabino ne Allah ya baki, shine abin da ke da shi, ɗauki kyautata. A wannan wata, wata ne da ake ninninka aikin lada. A wannan wata, wata ne da ake rufe ƙofofin gidan azaba. Rahama Allah a yalwace take sama da kowane wata. Don haka ki yi iya iyayarki 'yar uwata da ƴan uwana maza da mata, kowa ya zabura wajen aikin alkhairi da sada zumunci. A wannan rana yau azuminmu na uku, ina fatan zaki lissafi jiya mun yi azumi biyu, a jiya alkhairin da na yi, shin nafila raka'a nawa na yi, shin da azumin jiya kama bakina da na yi, shin na kama bakina ko na yi da wani, in na yi da wani kalma nawa na faɗa ko so nawa na yi da mutane. To yau sai ki yi ƙoƙari ki gajarta. Idan a ce misali jiya kin ambaci wani so uku, to sai ki ce in ma ba za ki iya daina gaba ɗaya ba, bari in yi so ɗaya ko so biyu. Da haka da haka. Shin a jiya bayan na yi nafila ƙur'ani tilawa izu nawa na yi, shin na yi izu ɗaya? Idan kin yi izu ɗaya jiya, to daure yau kuma ki izu biyu. Shin a jiya na ji tafsirin malam wane kaza, to yau daure ki ɗora daga inda aka tsaya jiya, inda wani ma ƙara ki ji. Sannan a jiya na kin iya sadakar fiye wata ƙwaya ɗaya ko kin iya sadakar dabino ƙwaya ɗaya? Idan kin yi, to yau inda hali ƙara ya fi na jiya. Abin da ake so kenan, kullum aikin alkhairin da kake yi ka dinga ƙarawa da na yau ya fi na jiya, na yau ya fi na jiya. Da haka ne za mu ribaci wannan wata mai alfarma da muke ciki, sannan da muke kwaɗayi muke fata Allah ya sanya mu ya sada mu da rahamarsa. Sannan a wannan wata ne ya kamata duk wani musulmi ya zage dantse da addu'o'i na musamman akan halin da ƙasarmu take ciki da duniya ma gabaki ɗaya. Don ƙuncin rayuwa da ake kuka da tsadar rayuwa ba Najeriya ce kaɗai ba, duniyar gaba ɗaya ko ina haka ta zama. Sannan mu gode wa Allah, in mun kalli ƙuncin kuma sai mu kalli waɗanda su kuma suka fi mu shiga ƙunci. Yanzu idan ka duba Falasɗin, su me za mu ce? Ka duba halin da suke ciki. Ana azumi suna fama da yaƙi, ba gurin zama, ba ruwa, ba abinci, ba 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 kwanciyar hankalin ma babu. To idan mu a nan kana tunanin kaya azumi me za ka karya da shi, ba ka da shi, sai kuma ka gode wa Allah da ya baka rai da lafiya da kwanciyar hankali. Har kullum abin da ya kamata mu dinga auna, no mata wa duk kuncin da kake ciki wani ya fi ka. To sai ka tuna da na ƙasa da kai ne ma za ka gode wa Allah. Kullum mu dinga tuna wannan, sannan mu ci gaba da yin addu'a. Allah bai manta da mu ba, Allah zai kawo mana ɗauki. Komai yana da lokaci. Mu tuna bayan Allah waɗanda suka fi mu daraja da ɗaukaka, su ma Allah ya jarrabe su da ƙunci, sun dogara ga Allah, sun koma ga Allah, sannan Allah ya ba su mafita. Mu duba ƙissar Yunus bin Matta, wanda kifi ya haɗiye shi, wanda ya ta addu'a, ya ta addu'a tsawon kwanaki, sannan Allah ya fitar da shi daga cikin kifin nan, sannan Allah ya ba shi lafiya. Mu duba ƙissar Annabi Ayub, inda Allah ya jarrabe shi da cuta, iyalinsa da dukiyarsa duka suka guje, suka ɓata, ya rasa komai, amma ya dogara ga Allah, ya ta addu'a, ya ta addu'a, Allah ya dawo mai da lafiyarsa da dukiyarsa da iyalinsa. To mu ma Allah bai manta da mu ba. In muka dogara gare shi, muka dage da addu'o'i, zai ba mu mafita. Zan dakata a nan, sai a gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan ya 'yar uwata za mu ji shawarwarin da muka ba ma juna, mu yi aiki da shi don mu samu amfana a duniyarmu da lahiranmu. Haka su ma magidanta, a yi haƙuri da juna. Wannan wata ne mai alfarma, a yi haƙuri da juna saboda halin rayuwa yanzu za ka ga yawancin wasu magidantan da nauyi ya musu yawa, zuciya a kusa take, saboda yana tunanin bai da abin da zai kawo gida. To kai ma bawan Allah ka yi haƙuri, ka zama mai dogara da haƙuri da juriya akan yadda Allah ya ɗora maka. Komai lokaci ne, wata ran sai labari. Ke kuma uwar gida, abin da ya sawwaƙa ki gode wa Allah. A haɗa kai a gudu tare a tsira tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Insha Allah, bisalam, sai gobe in mun haɗu a shiri na gaba.
الرحمن الرحيم.